Babu wata hukuma wacce ta isa, tunda mun sani mutanen sun ci amanar mu, Ganduje da shi Buhari, babu wata gwamnati da ya kamata ko kuma wani constitution da ya ba da dama akan a kama su.
Maganar constitution daban. Look, bari akwai, kaga akwai doka, akwai hukunci, akwai mai hukuntawa. Kana da dokar a Najeriya, ba dokar da ba mu da ita, amma baka da hukuma. Ba wanda hukuma ita ce wadda za ta aiwatar da hukunci akan wanda yi laifi. To tana ina? Wace ce kuma hukumar? Hukumar ita ce 'yan sanda, ita ce DSS, ita ce kotu. Ai to EFCC a ƙarƙashin duk harkar 'yan sanda take da sauransu. To yanzu an wayi gari EFCC yanzu ina labarin accountant general? Ina labarin da yawa waɗanda ƙarara an same su, an ji, an sani, EFCC da bakinta ta faɗi cewar ana zargin an saci biliyon kaza. Akwai tsofaffin gwamnonin da an kai su ma an kulle su, amma yanzu an wayi gari sun ba da kuɗi an wanke su. Saboda haka so kuma sun dawo sun shiga cikin mulkin, suna neman kuma ragaman mulkin ma da ya fi wanda suka yi da, ba don komai ba don su yi sata. To saboda haka ba hukuma. Buhari ya kashe hukuma ga baki ɗayanta a Najeriya, babu ita. To idan ya zamana cewar kai an riga an san ka a matsayin kai gundarin ɓarawo ne, wanda kana da cases da yawa na sata a ƙasarka da wajen ƙasarka, aka zo aka ce yau kai ne za ka yi shugabanci, to wani kai ka isa kama ce ka ai sai dai ma ka tattara ɓarayin guri guda ka ce mu ci gaba da yin abin da muka saba. To sai Najeriya yanzu, Arewa yanzu, za mu ci gaba da yin abin da Allah ya ba mu ikon yi, iya ƙarfin da ikon da ka ba mu, Rabbul Alamina, na cewar in mun ga gaskiya mu tsaya inda take. Mutane kuskuren da suke yi shine tunanin cewar idan ka fito kana cewa abin nan ba daidai ba ne, kana saɓa wa 'yan siyasa masu ragaman mulki, saboda haka ba za ka samu kuɗi ba. Sun manta yarzuqu man yasha da ghairi hisab. Ni da shi kaɗai ne imani, kuma ni ba ni da abin da zan ce masa sai godiya. Alhamdulillah. Wanda yake tunanin ba zai faɗi gaskiya ba, ba zai bi gaskiya ba don saboda abin da zai samu, shi ne abin tausayi, kuma da shi ne ake haɗuwa a halaka al'umma. Saboda na farko dai ba shi da imani, musuluncinsa mai rauni ne, ba shi da tunanin hisabi na Ubangiji, bai ma yi imani da Ubangiji ba. To ni ba ni daga cikinsu. Jihadi wani abu ne wanda sai wanda Allah ya zaɓa zai iya. Wannan mafi yawan mutane sun ɗauka da wayo da cogensu shine zai azurta su, kuma ba Allah ne zai azurta su ba. Waɗannan ɓarayin su ne za su samu arziki daga gare su. Ga mu ga ku ga ɓarayin, mu saurara mu ga ya Allah zai yi. Ni ba na damuwa, ba na damuwa da cewar idan dukkan mutane suka yi yamma, amma ni kaɗai ce a gabas inda Allah ya ce in tsaya, zan tsaya ne kaɗai. Don Allah kaɗai ya isar min, ba ni da buƙatar kowa. So da dukkaninmu ko mafi yawanmu, duk da dai Allah subhanallah, Allah daman ƙalilan yake faɗa. Allah ka samu daga cikin ƙalilan ɗin nan mutanen kirki waɗanda za mu jajirce, kuma ƙalilan ne suke canza duniya. Annaba nawa ne suka zo da wasu banda Annabi Musa alaihi salam da shi da ɗan uwansa Harun? Kowane annabi shi kaɗai yake zuwa kuma ya canza duniya. To ke ka ƙalilan kenan, Ƙalilan mai kyau shi yake canza duniya. Kaman akwai abin da na taɓa karanta, Ayatollah Khomeini, Allah ya masa gafara, yake cewa idan musulmi ɗaya na gari ya shiga gari, to duk ƙasar za a ji tsoronsa. Saboda in ka tsaya a kan aƙidarka ta musulunci da imaninka, to kowa sai ya biyo bayanka. Amma idan musulmi komai yawansu suka zama mutanen banza, to dole a take su, a raina su, a raina addininsu, saboda ba su zama wakilai na addininmu na gari ba. To unfortunately, yanzu Najeriya mafi yawan malamanmu, mafi yawansu su ne irin malaman ƙarshen zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar da mu da zuwansu. Yake cewa a ƙarshen zamani malamai za su zama na cewar ba su da aiki sai ga attajirai da masu mulki. To idan yawanci talakawa waɗanda su kuma ba su da ilimin Ƙur'anin ma, ba su da ilimin islamiyyan, don shi ma an janye musu, sai dai su saurare, ya zama na cewa irin waɗannan malaman su ne suka fi yawa, dole su halaka al'umma, don da su ake tafiya a kai al'umma a baro, saboda su kuma ba su da wata sana'a, ba sa sana'a komai, ba sa cinikin komai, ba sa saye, ba sa sayarwa, sai wannan ƙarya suka sa a gaba, sai ci da ceto. So ba za su samu komai ba sai a jikin gwamnati, a jikin azzalumai. Kuma su ma karan kansu ba su imani da Ubangiji subhanahu wataala ba, ba su imani shine mai azurtawa ba. Ku duba ku gama na ƙasashen Turai yadda suke zaune lafiya. Mulki zai tafi da kafirci, amma ba zai tafi zalunci ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da musulmi azzalumi gwanda kafiri mai adalci. Akan adalcin mulki ne kadai aka ce gwanda kafiri, saboda kafircinsa da shi da ubangijinsa, amma hakkin al'umma Allah baya wasa da shi.
Alhamdulillah. Jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan hira da muka yi da ita Hajiya Naja'atu Muhammad, wacce take daga cikin waɗanda suke jajircewa akan nemo haƙƙin talakawa a Najeriya, wacce take da ɗaya daga cikin waɗanda suke kare haƙƙin ɗan adam bil'adama a nan a Najeriya, a ƙarƙashin shirin Kwankwasiya in Focus, wanda ni Hassan Zain Ahmad na gabatar. Jama'a, kar a manta a dinga liking ɗin pages ɗinmu na Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.